Wannan mutumin babban attajiri ne, sai dai ya ɓoye wa duniya da 'yar shi hakan. Tsayawa ya a gaban wani hotel yana cewa, tabbas wannan shine hotel ɗin da za a tsaida ranar auren 'yata, sai dai bata gayyace ni ba kuma ta ɓoye min hakan. Saboda haka gashi na gano hakan da kaina. Yana ƙoƙarin ƙarasawa cikin hotel ɗin a daidai lokacin wata jan mota ta taho ta ɗayan hannun. Saura kaɗan ta buge shi, matar da ke tuƙa motar ta yi maza ta taka birki. Sai dai duk da haka motar ta goge shi. Ranta ya yi matuƙar ɓaci, hakan ya sa ta buɗe motar ta fito a fusace. Ko da ta ƙaraso inda yake, ba tare da wata magana ba kawai ta wanka mishi mari. Kai makaho ne da zaka ce baka ga tahowar motata ba? Amma ai ke ma kin goga tawa motar. Ka san ko ni ɗin wace ce da girman matsayina a garin nan da har nake magana kai ma kana maida min da amsa? Yau sai na koya maka hankali. Tana gama maganar ta ɗaga hannu da nufin sake wanka mishi wani marin. Ƙarasowar.